Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Yanzu yanzu nan za mu have wani exclusive discussion tsakanin Qibla FM da kuma wani bawan Allah mai suna Abubakar. Shi wannan Malam Abubakar da musulmi ne, yana sallah, ya yarda da musulunci, addinin shi kenan. Amma cikin tafiya shi ya zo sake musulunci, ya ce bai yi musulunci nan kuma. Amma ya koma bautan shaidan. Eh, shaitani. Kamar da muke a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wannan shaitani ya koma bautan shaidan. Akwai su da yawa haka nan da su kuma abin da suke bauta kenan. Me yasa suke bautan shaidan? Me yake yi musu? Zai za mu have the discussion, mu ji bakin shi. Ya join mu daga basin shi, daga arewacin Najeriya yake, e wurin yake. Zai yi magana da mu yanzu nan kai sai on Qibla FM. Ka kira dan wanka ka gaya musu wannan discussion za mu soma. Tattaunawa ne da wani musulmi da ya bar musulunci, mutumin arewa ne, ya kama bautan shaidan. Let's go. Na'am, danwa Malam Abubakar, muna ce maka a ce mu dai musulmai muna ce wassalam. Barka da warhaka, welcome to Qibla FM.
Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai. Ni ma abin da zan iya kiran ka da shi kenan. Salamu alaikum, saboda ina ga kaman gaisuwa ne na addu'a da fatan alheri.
Gaskiya ne. Beautiful. Malam Abubakar, ya kake, ya iyali?
Kowa kalau, muna cike da alheri da godiya ga mahaliccinmu.
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Malam Abubakar, kai mutumin arewa ne, ko ba haka ba? An aka ce arewa, na san dai baka yin specific, amma ina ne arewa, ina ka fito? Shi nake son ka muna wani bayani kaɗan kafin mu ci gaba.
To, abin da nake magana kan shi nan, in dai aka ce arewa, wanda zai iya magana da Hausa kamar yadda zan yi, na iya ce ma North West ko North East.
No.
To ina ɗaya daga cikin wannan ɓangarorin.
Beautiful. Malam Abubakar, na mu mun lose wannan kiran nan, kiran shi ya drop, ya drop. Za mu yi ƙoƙarin mu shigo da shi back ASAP, mu ci gaba da maganar mu, domin discussion ne da yake yana da very engaging. Malam Abubakar, no, yeah, okay, no problem.
Sorry,
Malam Abubakar, da ka tashi, ka tashi cikin musulunci ne ko ba haka ba ne? Ina son ka gaya muna addinin da ka soma da shi musulunci ne ko dai a'a an haife ka cikin wani addini daban ne sannan ka zo musulunci sannan ka kuma bautan shedan. Menene addinin ka na farko da aka haife ka ciki?
Addinin da zan iya gaya ma haife ni ciki shine musulunci, wadda a tarihin gidanmu gaba ɗaya na ga kakannina, iyayena, har yanzu ma iyayen na wasu na musulunci ne.
Suna musulunci.
So na taso cikin musulunci, na yi karatun Arabiya, na yi kuma na boko. Kuma duka a arewacin Najeriya na yi wannan karatun, ban fita ko ina ba.
Masha Allah. To, musulmi, an haife ka musulmi, har wa yau da muke magana iyayenka musulmai ne, amma she kai ka bar musulunci ka koma bautan shedan. To kaga a musulunce dai wurin mu shedan ba halitta mai alkhairi ba ne a musulunci. Wani abu ne da yake kowa ya tashi yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yana neman sari daga barin sharin shedan. To she ka waye gari ka ce shedan shi kake bauta. Ya aka yi ka fita musulunci ka koma bautan shedan, Malam Abubakar?
Babban abin da zan gaya ma shi ne, dukkan mu dai mutane muke, kuma muna sane da cewa wayanda suke cikin musulunci sun san musulunci. Tambayan da zaka fara yi shine, yanda ake kiran shaidan haka yake? Mutane da yawa suna ɗaukan shi mummunan abu wanda yake sa aiki mara kyau, wanda yake sa a yi kaza, a yi wannan duk abubuwa mara kyau wanda ake yi, ana cewa shaidan ne. So wannan power ne da ake bashi ma fiye da na Ubangiji. Bari baka misali, yanzu duka musulmi sun yarda da cewa Allah yana da wakilai. Wakilan nashi su ne mala'iku. In Allah zai yabu, zai tura sako, zai tura mala'ika Jibrilu. In zai kisa, zai tura mala'ika Azra'ilu. Amma shaidan babu wannan. Duk abin da za a yi, zaka ga shi dai shaidan din kawai shi kaɗai yake yin shi, bai da wani mataimaki. Kaga kenan idan muka ɗauka Suratul Ikhlas, Za ta baka wannan kenan, saboda ba wanda zai ce maka shi ya haifi shaiɗan, kuma shaiɗan bai haifi kowa ba, shi kaɗai ne, kuma baya da abokin da zai iya wanda yake taimakon shi akan dukkan lamuran shi, babu wannan, shi kaɗai yake abin shi. Tambayan da za ka kai shi ne, me yasa muke bautan shaiɗan? Abin da yasa muke bautan shaiɗan, muna tunanin cewa ko kuma mun fahimci cewa shaiɗan ya fi son al'umman mutane fiye da Allah. Shaiɗan ya fi ƙaunar su, shaiɗan ya fi sanin matsalolinsu. Shaiɗan babu inda za ka yi gama shaiɗan cewa ya sa ka kai aiki mara kyau. Kowane lokaci abu ɗaya shaiɗan ya tsana, ko kuma addinin shaiɗan abu ɗaya ne za a iya ce ma shi ne haramun, shi ne ka cutar da wani halitta, ba mutum ba, ba kuya ba, ba kare ba, kowane irin halitta haramun ne ka cutar da shi. Shi kaɗai ne abin da za a iya cewa haramun. Amma bari in baka misali akan musulunci. Ayoyi da yawa su zuwa kan a Ƙur'ani. Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani cewa ya halicci mace da namiji, kuma ya sa shawa tsakanin su. Kuma daga baya ya ce a'a, in suka je suka yi sex tsakanin su din, a yi musu bulala ɗari ɗari. Wanda daga baya mutane to kuma wasu suka kirkira suka ce a kisan ma ake. So me yasa shi Allah ba zai kashe ba, zai bari kawai zai ce mutane su kashe? Mutane ya musulmi sun ɗauki cewa kaman shaiɗan abu ne mara kyau, shi yake sa a yi abubuwa mara kyau. Sai ka tambaya, tun farkon halitta me shaiɗan ya yi wa Allah wa'azi da shi? Shaiɗan ya yi ma Allah wa'azi akan Allah ya yi adalci. Dalilin da ya sa kenan mutane suka tsane shi aka bashi su, saboda ya gaya ma shi ya yarda da adalci ne, yana son Allah ya yi adalci. Bari baka misali cikin Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala aka ce ya ce ya halicci, ya gaya ma mala'iku akan cewa zai halicci halifa doron ƙasa. Sai suka ce me yasa zai halicci halittu? Ga su suna aiki mai kyau, suna tsarkake shi, kuma zai kawo wanda zai kashe kashe a duniya.
Na'am.
Sai Allah ya ce musu ya san abin da su ba su sani ba. Suka ɗauka kan haka ɗin ya sani, ya san abin da su ba su sani ba. Lokacin da aka busa ma Adamu rai, kamar da Qur'ani yake bayani kenan, sai Allah ya sanar da Adamu sunayen abubuwa. Sai Allah ya laɓe ya sanar da Adamu sunayen abubuwa wa'inda shi Allah ya sani, su bai san su ba. Sai ya laɓe ya gaya mai, ya faɗa mai sunayen. Sai ya ce, sai ya zo wurin mala'ikun, sai ya ce a ku faɗi sunayen wannan abubuwa da ba su faɗi ba. Sai ya ce ma Adamu ya faɗi. Sai Adamu ya faɗa musu sunayen abubuwan. Abinda shi ɗaya gaya ma Allah kenan lokacin, Allah baka yi adalci ba. Me yasa za ka faɗa mai sauran mutane, sauran mala'ikun da suke wurin baka faɗa musu ba? Ai ka fara da yaudara kenan, ba da gaskiya ba. In har za ka sanar da su ɗin, me yasa baka sanar da kowa ba? In za ka laɓe ka gaya mai, sannan kuma kana son dole saboda mu kana son mu yi mai sujada sai ka yaudare mu. Me yasa sai ka yaudare mu sannan za ka sa mu yi mai sujada? To Qur'ani ya faɗi cewa Allah yana da ƙarfi akan komai, kuma tun daga lokacin sai ya bar shaiɗan. Har yanzu ana faɗin shaiɗan yake sa a shiga wuta, shaiɗan yake aikata abubuwa mara kyau. To Allah ya halicci mutum ne dama dan ya shiga wuta? Ya halicce shi kawai saboda yana son ya ƙone shi? In yana son ya ƙone shi, shi yasa ya halicce shi. To me yasa ya halicce shi? Yana shawon irin azaban da zai sa mutum ciki kenan? In baya son haka, me yasa ya bari shaiɗan ya yi illa akan shi? Ba zai iya kiyaye shi ba, ko ba zai iya kashe shaiɗan ba? To yanzu sai ka duba ka ga da wayanda suke magana suna bin Allah, da wayanda suke magana suna bin shaiɗan, ko ka ce kana ko kana bin shaiɗan ko baka bin shi, shi kake bi ma, saboda ba Qur'ani ake bi ba. In ka je yanzu wurare mu, zaka ga musulmi da yaran musulmi da ciki, zaka ga yaran musulmi da shan giya, kuma duk Qur'ani ya ce ka sha. Kuma sun ce shaiɗan shi yasa su, ba suke bauta ma kenan, ba shaiɗan din ba. Da dai yasa su suka yi, Allah ya ce sa su kuma ba su yi ba. To shi Allah bai da power da zai iya hana shaiɗan ya aike shi, saboda tun farko matsayin su ɗaya.
Kibla FM.
Kila kana fahimtar abin da nake gaya saboda kansu
Da kyau, muna jin kan Kibla FM. Na'am.
Mutum Allah ya fara da yaudara, kuma ba shi ba ma, ai akwai wurare da yawa da zaka ga Allah yaudara kawai yake, yana har mutane ma Allah ya yaudare su. Bari baka misali, lokacin da aka je yaƙin ya sunan yaƙin Badar ne ko? Da Allah ya ce ya tura mala'iku dubbai su je su kare musulmi.
Mai ya ce daga ƙarshe? Ya gaya musu cewa wannan kawai ya ce ne saboda su samu ƙarfin yin yaƙin. Mala'ikan da ake maganan guda ɗaya kawai zai iya kife duniya, ma sai an tura mala'ika dubu nawa ko sai an tura mala'ika dubu ɗari nawa sannan za su yi faɗa da mutum da bai ma kai 1,500 ba. So ku ya kamata babu abin da ma ya taimaka muna kan sanin ƙarfi da kuma buwaya ta shaiɗan kamar Qur'ani, saboda Qur'ani ya gaya mana abubuwan da shi shaiɗan yake. Kar ka damu da kalmar shaiɗan, saboda Qur'ani bai kira ta shaiɗan ɗin ba. Abinda ma Qur'ani ya kira shaiɗan, mutane da aljanna. So in akwai aljannan kenan za a kira su. To amma shi shaiɗan ɗin Qur'ani ya kira shi matsayin Iblis ne, bai kira shi shaiɗan. Kuma kalmar shaiɗan ta samu asali ne ba ma daga addinin Musulunci ba, ta samu asali ne daga addinin Jew, ma'ana na Yahudawan da suke, kalmar ma'ana Yahudanci ne. So tun daga wancan lokacin da aka yi wancan abun, kowane lokaci Allah yana faɗin ai kisa, Allah yana faɗin ai kashe wane, Allah yana faɗin a cutar da wane, Allah ya faɗi wanda bai kaza ba zai mai kaza, amma har yanzu shaiɗan shiru yake kawai, kuma har yanzu ana bin shi. Saboda Allah bai da power da zai iya tsayar da shi, saboda shi haƙuri nashi ne. Haƙuri nashi ne shi, ana cutar da shi amma bai magana saboda yana son al'umma. Ka ce kana son ya halicci kaman shan giya. Cikin Qur'ani an ce giyan tana da amfani. Sai tana da amfani, me yasa Allah zai bari mutane su san giyan kuma ya bari su sha? Ya haramta ta din, ya bari kuma su sha din. Amma shi shaiɗan sai ya ce a'a, in dai giyan da in ka sha din ba zai saka cutar da wani halitta ba, so ka je ka sha abinka. Shaiɗan baya umarni da sata, shaiɗan baya umarni da zina. Sha'awan mace da namiji in suna buƙatan junansu, babu cutarwa, babu tilastawa, za su iya yin abin da suke son su. Shi kuma Allah ya ce a'a, kuma bai kama dan adam subsidy ba. Yanzu in ka ce a'a, yanzu ana magana kan cire subsidy din da ake yanzu. Me ake zagin gwamnati da shi? Saboda ta cire subsidy din bata kawo ma mutane wani abin da zai taimaka musu wurin tabbatar da abu ba. So shi ma haka Allah ya sa haramun ga baki ɗaya, amma bai yi abin da zai hana ka yin haramun din ba. Ƙarshen ta ma din abin da ake faɗin, abin da ya hana ka sha a duniya ma lahira shi zai baka in ka shiga aljanna. Zaka ji an ce wancan da wannan su ne sarakunan aljanna, wannan da wannan su ne shugabannin wannan, amma kuma shi Qur'ani ya tabbatar da cewa kowa sarki ne a aljanna. To wa zai zama sarkin? Wane ne? Wa za a mulka? Menene amfanin sarauta babu wanda zai mulki? In ba talaka, menene amfanin sarauta? In ba talaka, menene amfanin gwamnati? In yanzu zaka zama sarki kai kaɗai a gidanka, ko ba komai a gidanka sai dabbobi, ina sarautan yake? So kuma a ce a'a, kai in ba za ka ma iya tabbatar da ka bauta ma Allah ba, sai ma alƙawarin zai baka wasu mata aljanna. Duk matan da kake da su duniya ma ba sai sheka ba, sai ka je saboda kai addinin, saboda kawai ya baka matan. Idan har kai kana son Allah, tabbas ka yarda da shi din, me yasa kake bauta mai saboda ya baka kuɗi? Yanzu bari baka misali da ƴaƴan Hausawa. Idan yana girmama ka din, ana ɗauka in yaro ya ganka da abu ya ɗauka ya kai ma gida, ka bashi kuɗi ya karɓa, ana ganin kaman bai da tarbiyya ba. To me yasa kai din zaka jira sai Allah ya baka sannan har kai mai abu da ya kamata, in dai har tsakanin ku ma za ku ga rashin tarbiyya haka? So wannan shine, kuma ba mu kaɗai ba, Qur'ani ma.
Malam Abubakar, on Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Malam Abubakar, wannan fahimtan kanga da inda ka je ka bar musulunci ka shiga ga, menene reaction iyayenka da kuma family members? Ya reaction su yake?
Da yawa daga cikinsu suna nuna ƙiyayya kan hakan. Da yawa daga ciki suna nuna, amma abin da za ka iya tambaya shi ne, kamar yadda ma musulunci ma ya tabbatar, duka abin da amfanin da mutum zai iya ma zai yi ma shi duniya ne kawai, ba lahira ba. So kalma ɗaya da kowane musulmi yake sha'awan faɗi shine kisa. Duk bakin musulmin da ka ji zaka ji kisa ne. To in aka kashe ka, duniyan za ta ƙare ne? In aka kashe ka, mutum ɗaya aka kashe, kuma da yawa za su bi hanyar.
Kuma Malam Abubakar, kai kuma Bahaushe ne, Ko ba haka ba?
Kuma ba isa a kashe ka ba.
Domin Hausan kama ina nuna kai Bahaushe ne, ko dai kai wani wangar ko Fulani ne, kai wani kabila ne? Bahaushe ne?
Ni ba Fulatani ne.
Kai Fulani ne. Malam Abubakar, shedan da kake bautan shi nan, mu zo kan shi shedan. Shi shedan nan, shi ya ce maka ka bautata mishi ko dai a kai kaga ya dace? Domin ka duba mu musulmai, kaga Ubangiji ya ce ya halice mu kuma mu bautata mishi. Ta wannan bautan shedan da ka fita musulunci ka je ka shigan shi, a tambaye ka, shi ya ce ka bautata mishi shi shedan ko dai a'a? In shi ya faɗa ne, ina ya faɗa haka? Na'am, Malam Abubakar.
Ai to tambayin da zan yi ma, kai da kace musulmi ne, yaushe Allah ya faɗa maka bi shi?
A in ka bani amsa mun zo kan wannan abin nan, insha Allah.
Yawa, so dukkan wanda yake musulunci yanzu, ba wanda zai iya cewa Allah ya faɗa mai ya bi shi din.
A akwai Qur'ani, akwai ayoyin Qur'ani da Allah ya ce ka bautata mishi, akwai.
To wannan abin ya same shi a rubuce ne.
A kai kaga yanzu ga musulmi ya nuna inda Ubangiji Azza wa Jalla ce ayi bautan shi. Ka gane ko?
Kawai.
Ka gane musulmi ya nuna musulmi shi ya gashi cikin Alkur'ani, yana da Alkur'ani littafi inda Azza wa Jalla ce a bautan shi. Shedan da kake bautan shi kuma ina shi ya ce ka bautan shi? Kaga wani tambaya ne da ke yana cikin kullum masu sauraro da sun so su gane. Na'am.
To ni ma ina son zai ma tambaya kaɗan wanda kafin baka amsa wannan.
A Malam Abubakar, da jin mu ka kana da ilimi, ka san tambaya da in aka yi shi an ba da amsa shi a miko wani tambaya daban. Kai ka sani.
To abin da zan gaya ma, shi ya ce mu bauta mai, shi ya ce mu bauta mai.
Ina ya fada haka nan?
Mun haɗu da shi ne ya gaya mana haka.
Ka hadu da shedan. To shedan kuma a musulunce da kuma addinin Ahlul Kitab duka an yarda kaman wato wannan original shedan da muke magana shi nan ba a ganin shi. Ina ka gan shi? Shi ya zo maka ne ko dai ya zo ma wani, kuma kuna da wani ba annabi ne ya zo mishi ya faɗi mishi haka nan? Ina ya bin yake? Yi muna bayan domin mu fahimce ka.
In kana maganan annabi yanzu, ni ne za ka iya magana da ni a matsayin annabi.
Ke sa ka kuma ba annabi ne kenan?
Eh, sosai kuma.
Na shedan, na shi shedan kenan.
Sosai sosai.
To yanzu mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'iku ke sauko da wahayi da annabawa su Abraham da sauransu. Kai kuma ya kake samun wannan magana wurin shedan? Yana zuwa maka ne a siffa ne, ko kana mafarki ne, kana bacci ne ka tashi ka ji wasu magaganu ka zo kana fada? Ya abin yake? Tun da ka ce kai annabi shedan ne. Na'am.
Babban kasawan Allah kenan, babban kasawan Allah kenan da baya iya yin komai sai an yi wani. Babban kasawan shi ne da zai iya aje yan aike ya aike sa in duk yanda ya ce mai kuwa ne, mai ƙarfi ne, mai iko akan komai, kuma kun fai ku ne, me yasa zai buƙaci mala'ika? To shaidan ya fi ƙarfin ya nemi wani mala'ikan da zai aika, shi zai zo da kanshi ya yi magana da kai.
To inda haka ne yanzu me yasa shedan ya zaɓe kai kuma ka zama annabin shi, inda shi kuma kun fa yakun ne?
Ban damu da yanda ya san ni ban ce ma shaidan kun faye kun ba ne.
Ba kun Na gane shi ba kun faye kun ba ne.
Abin da na ce ma abin da Qur'ani.
Okay. Na'am. Shi yasa kai yanzu ga Kure Ubangiji Azza wa Jal a mu musulmai kun fa mi kun fa yakun ne.
kun faye kun. Eh.
Ka gane, kamar misali hakan ga in zai sauko da adari, ka gani bai ce mala'iku ku sake ruwan na, shi kun fa yakun ne, shi sauko da adari. Kagan kun fa yakun na wurin ko ba haka ba ne?
Eh. A'a, ba kun faye kun ba ne ai.
A me kenan?
Kun faye kun ne, bari baka misali akan cewa shi Allah ba kun faye kun ba ne.
To ba ni misali mu ji.
Allah ya ce Allah ya halaka samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa alal arsh. Idan shi kun faye kun ne, me yasa ya ɗauki kwana 6 kafin ya yi sama da ƙasa?
Interesting question. Interesting question. Tambaya mai kyau. Na'am. Shi yasa bi ma'ana domin ya nuna kamar shi Allah ne, bai kamata ya doki kwana kaza yi creation da shi ba, ya kamata ya yi shi within the blink of an eye. Ko ba haka ba?
Abin da ya kamata din, kamar yadda ake cewa ya halicci shi kun fa kun ne, in yana son abu zai ce abin ya zama kawai. To kaga ma akwai rauni kenan, tunda sai ya ce abu, sai ma buɗe baki ya ce ai. Ai kamata ya kawai, ba ma sai ya ce kun baɗin ba, ma sai ya ce ba.
To yanzu kai zan baka misali, in kana da kaman $10 million, za ka gina gida kaman mu doke shi babban gida da 25 bedrooms ciki a take, ka yi wannan ko baka yi?
Abin da zan yi tambayan kashi yanzu, kana gwada ƙarfi na ne da na Allah?
A'a, ina so in baka wani example ne. Kai yanzu nan kana da kuɗi $10 million.
Abin da kuke magana kai shi, ni dan adam ne.
Shi yasa nake so aban kawo, ina kawo ka ne dan wa Malam Abubakar, ina kawo ka. Za ka yi, in ka samu $10 million yau kai sayi, za ka gina gida, ka sai gidaje kamar 1 million a take daga Najeriya, ko ya za ka yi da kuɗi?
Ai gida ma in gaya ma, gida na mutane masu rauni wayanda suke neman ɓoyo.
To yanzu me za ka yi da kuɗin nan 1 million, $10 million in ka samu?
Me nake da kuɗi? Ban abin da nake da kuɗi saboda kuɗin su ne asalin.
baka gini baka Gini, baka gini da shi, baka sai gidaje 1 million, ko ba haka ba?
Ba zan sai ba.
Me yasa ba za ka sai ba?
Saboda ban buƙatar in ɓoye kaina saura ka su gani.
Very good. To da Ubangiji Azza wa Jalla ke buƙata ya yi ma mutane inda za su sauka, shi ya kare creation, abin da zai musu alkhairi ya shirya musu. What is wrong? Wannan kagan straight up na baka 'yan sanda. Mutane zai alice mutane, ya gan kamar mutanen nan sun bukace kaza, shi ya kara musu, ya yi musu. Wannan bai gwada kamar ya gaji ne ko kuwa bai da iko ya yi ne, shi yasa ya delay bai. Malam Abubakar, ya ka gani?
Abin da nake magana kan shi shine wannan magana na halittar duniya cikin kwana 6 ba musulunci kawai ya kawo shi ba.
Amma na ga maka dai kamar example yana gwadawa kamar Ubangiji ya yi.
Ina magana.
Okay, yi magana.
Ka bari, ka bari zan
Shiga, shiga magana.
Abin da nake magana, wannan magana na halittar duniya cikin kwana 6 ba Qur'ani kawai ya faɗi ba, sauran littattafai da suka zo kafin Qur'ani ma sun faɗi. Ta abin da suke faɗi wanda Qur'ani ya kwafin a wurinsu, sun ce rana na bakwai ma Allah ya je ya huta. Abin da sauran addinan suke magana kai kan cewa rana na bakwai ma Allah ya je ya huta, ba shi dalilin da yasa ake maganan Jew suna zauna a ranar Saturday, Sunday suna huta, Christian suna huta, saboda irin hutun da Allah ya shine za su yi.
To mu zo wurin bauta, mu musulmai muna da five daily prayers, muna da azumi, muna da zakka, muna da wato a five pillars na. Kai kuma yanzu za ka yi bautan shi dan kana bautan shi ne, how many, ya kake bautan shi dan, ya kake yin shi?
Sai dan guda ne, kai ƙoƙari kaka cutar da halittan shi, shine kawai abin da ya ce kenan. Abin da kawai yake buƙata ga dan adam, ka yi rayuwanka na gaskiya, ka riƙe adalci, kar ka cutar da kowane irin halitta, ko kare ma ko akuya ma. Shi yasa gaba ɗaya daga cikin wayanda suke bin addini ba abin da suke ci na nama ko na kifi, saboda su ma musulmin da suke ci ai musai suke ci.
To wani ban yalla ta rubuto ta ce ta ji maganarka, amma dai yanzu Alkur'ani muna da shi for reference. Kai kuma yanzu kamar da ka ce misali ya ce kar ka cuci wani dan wanka, shine a sallan da ku kuke yin masu bautan shedan. Ina wani littafi ne za a karanta na shedan da za ga inda ya faɗi haka nan?
Kafin a ko Qur'anin da kake magana, kafin a fita da shi din a fara maganan abin nan, sai da shekara kusan 43 da fara saukan shi sannan aka mai da shi ma littafi. Allah ba littafi ya sauko da shi ba, a'a. Kamar yadda aka ce Allah ya sauko da shi ne, wanda wurin haɗa shi din ma akwai kurakurai da yawa, wanda ko matar Annabi ba ta yadda Qur'anin ma ya cika ba, saboda ta yi magana kan kisa, kisan wanda ya zina, ta ce ta aje ayan a ƙarƙashin filar ta ko wani abu daban dai, wani dabba ya zo ya canye. Wannan shi zai nuna ma cewa akwai abubuwa da yawa wa'inda Qur'anin ba wanda aka saukar da shi ba ne ma.
Ke sa kai dai na ji na maka tambaya maka koma kan Qur'ani, na ce mu Qur'ani yana nan, musulmai na dokar shi for reference. Ku kuma addinin ku da kake yi na bautan shedan, wani littafi ake wannan bauta da shi da za ga inda shi shedan yake wato sallan da za ka yi mishi na bauta kaka cuce wani, ka yi komi equal? Ina za ga wannan magana na cikin littafin na, ina yake?
Duk abin da wayanda yawa yanzu musulmi suna amfani da Qur'ani wurin yin abubuwan addini. Sabon da suka yi lokaci da Annabi, da wani Qur'ani suke aiki?
Eh, da Qur'ani na shine, haka ne.
Da wani Qur'anin suke aiki, rubutacce ne?
Shi guda gudan gani, ba wani Qur'ani daban kuma.
To na ce rubutacce ne lokacin suka yi amfani da shi?
A farko akwai hafizai, Sa'annan kuma daga baka zo aka rubuta.
Abinda Annabi Muhammad Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Abinda Annabi Muhammad ya gaya musu, ya gaya musu cewa Allah ya ce mai kaza, kuma za su yarda. Ni ma yanzu wanda muke tare da su, in na ce ya ce min kaza, za su yarda. Su wancan ba su ce
Yanzu na gane magananka. Bi ma'ana kai a matsayinka nan annabi ne na shedan, kuma shi ya reveal maka wannan abubuwan. Haka ne?
Ai.
Na'am.
Haka ne.
Na'am. To yanzu kai kuma da annabin shedan yana magana da kai kai sai da murya ne yake magana da kai, ko dai bacci kake ji maganar shi?
Yanzu kamar yadda irin yadda nake magana da kai, zai iya zuwa mu zauna mu yi magana ya wuce abin shi.
Kai da shi kana jin muryan shedan yana magana da kai, kai kuma kana amsa mishi?
Sosai sosai.
Wow, ban taba ji ba. Kaga ilimi da yana da yawa. To yanzu in za ka yi magana da shi shedan, akwai inda kake zuwa ka zauna ku gamu, ko duk ko ina ne kana ka kira shi ya tanka ku soma maganan ku?
Ba ni nake kiran shi ba. Shi yake zuwa lokacin da ya ga dama. Ai ban yi san kira shi ga ba, yana zuwa ne lokacin da ya ga dama. Yadda ka san kowane wayanda suka zo suna gaya muku cewa lokacin in Allah ya so, lokacin da ya ga daman da zai saukar da ayin, lokacin zai saukar da ayin. So haka kowane ma yanzu in ya ga dama din zai zo ya gaya min abin da yake son ya gaya min ya wuce. Kuma bai ga daman haka ba, shikenan, sai lokacin da yake son wani abu dan sannan zai gaya min wani shari'an nashi wanda yake son abu. So a yanzu shari'a ɗaya ne kawai: kar ka cutar da komai, kar ka cutar da halittar rayuwa, kar ka cutar da rayuwa kowane iri ma, kar ka cutar da rayuwa. Ka je ka yi aikin ka, in aiki ma wani iri ne, ka samu abin da zaka ci, ka yi rayuwanka mai sauƙi. Kar ka je ka gina babban gidan da kuwa sai ka je.
To yanzu ya zo wurin sha'anin aure da sauransu. Shedan ya ce ka yi aure ko bai faɗa haka ba?
Maganan aure contract ne, idan da yadda in ma babu magana ma abin da ake kira maganan aure babu.
Eh, amma ina gwada shi shedan bai maganan aure ba kenan, domin rayuwa banda kaka cuce wani, ai ka san rayuwa na da broad, akwai ababai da yawan da ake cikin rayuwa, shi yasa bai taba wannan ɓangarorin duka ba, ya barka ne kawai ka yi duka amma kaka cuce wani.
Sosai.
To da ka bar musulunci ka zo cikin bautan shedan, in ka compare, ya rayuwanka ya yi sake?
Rayuwa na ya sake ta abubuwa da yawa, saboda yanzu bani tare da tsoron in na mutu zan shiga wuta ko zan shiga aljanna. Ban tare da hoping cewa ina aikata abu kaza za a kashe ni ko za a yi min bulala. Ina aikata ka ban tunanin Allah zai iya jaraba na da mai zan iya, a'a, saboda shi ko wani lokaci Qur'an Allah yana ƙoƙarin sa mutane tsoro ne, saboda shi yasa yake maganan wuta, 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 wuta. So menene wutan? Tabbayan kenan.
To shi musulman mun yarda kamar akwai wuta akwai aljanna. Ku kuma yan bautan shi ɗan, in yau ba ka nan ka mutu, ina ne makoman masu bautan shi ɗan? Na kake gan za ku tafi?
Ai wuta guda ne, aljanna guda ne, duk a duniya ake samun su. Menene wuta, menene aljanna? Wutan shine ka ci gaba da rayuwa cikin kankanci, cikin bala'in da ba za ka iya fita ba, wanda kowane lokaci shi yasa musulmi zai gaya ma cewa babu lokacin da zai iya samun natsuwa, saboda ko aljanna ma aikin ka ba zai shiga da kai ba. Ko aljanna ma in kai mai makai, abin da ma za a iya gaya ma shine a'a, a musulunci ko kana aikata aiki na alkhairi, saboda kawai shi Allah ya ga daman ya saka wuta, cikin daga ƙarshe zaka koma kana, saboda hadisi ya zo cikin arba'un hadisi ma ya faɗi haka cewa ka zo kai sallah, kai azumi, a ta ma ya kunu baina huwa baina ila zira'un, kawai sai ka je kai aiki na wuta. A rashin adalci na Allah kenan, saboda kai shekara da yawa kana bauta mai, yanzu saboda kawai yana son ya saka wuta sai kaga kai aiki mara kyau. Kuma shi ya ce ku bi shi din, kuma yana da power da zai mayar da ku wurin shi, ku bi shi din, ku yi mai biyayya, amma ya kasa yi saboda kawai yana son, yana da zuciyar da zai iya, yana son kawai ya kuntata wani rayuwa, yana son ya halaka wani rayuwa, yana son ya sa rayuwa cikin bala'i. So shi yasa kowane lokaci yake cewa in kai kaza, kai kaza, wuta, me ka sani game da wuta? Kaza kaza ne. Me ka sani game da wuta? Kaza kaza ne. So kaza wani abu ma baka ma san shi ba, za ka jana maganan kaza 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 kaza. So abin da shi kowane lokaci yana da niyan, yana da buri na cewa ya kona mutane, yana da burin, saboda shi yasa yake maganan cewa kalilan ma kaza, kalilan kaza, saboda shi kaɗan yake son kawai ya ɗauka ya sa matsayin mutane shi, sauran kawai duka sai je ya ƙone su kamar haka kawai, saboda yana da, ya ce yana da power akan komai, yana da, me yasa ba zai zama da mutane duka su bi shi ba? Me yasa in yana da ƙarfin da zai iya hana shaidan, me yasa bai hana shi ba? Ai sama ma da gabanta shi Allah ai biyayya yake wa shaidan ma.
Shi yasa kai addinin ku yan bautan shi ɗan ba ku yarda kama ko wani aljanna lahira ba kenan da wuta lahira ba.
Wannan ai tatsuniya ne kawai.
To yanzu kamar da ka ce ya sanar da kai annabi ne na shi ɗan, yana ya zo yi magana da kai baka sako. To yanzu a waɗanda suka ci
Ka bari, yanzu kaman a musulunci menene bambancin manzo da annabi?
Eh, ai rusu nan na gwada kaman guda ana bashi wato sako, message, gudan kuma ba bashi message, kamar littafi ke na zance. Akwai wanda suka zo da littafi, wasu ba su zo da littafi ba. Na'am, shine abin da dai malamai suka bayani.
Ni yanzu zan iya zuwa ba da littafi mama kenan a yaren Qur'ani ba.
Eh, amma ka zo da maganan da ya za gan shi cikin littafin da ya gabata.
So ka san me, a duniya nan da kake gani, kowane irin abu, da lokacin da ka ce a yi abu mai kyau, zaka zo da sabon abu ne. Ko Annabi Muhammad ma da ya zo, haka mutanen shi suka ce. Da Annabi Muhammad Allah ne, da ya kira kanshi Allah, da za mu bi shi. Saboda ya fi muna Allah, saboda shi ya zama mai rahama ne. Yana tausayi sosai, amma Allah bai da tausayi ko kaɗan.
To yanzu kaga yanzu ga ina tambaya da nake so maka don kare mance, ban so manta da magana, shine kaga ka ce shi wanda kake bautan shi dan yana zo yayi magana da kai, i baka bayani da sako. To shi ka ce saƙon da ya baka ya ce ko menene ka kai duniya banda ka cuce dan wanka. To in ka saba wannan saƙon, wannan umarnin shi, in ka saba, me shedan zai yi wanda ya saba?
Zai saka yawa, zai hukunta ka kan hakan.
Ta wani anya zai hukunta ka? Domin ka ce ba Na'am.
Zai jarabe ka da Zai iya jaraban ka da wani tunani daban, amma shi baya, shi mutum shi yana da tausayi, baya son ƙone halittun shi gaba ɗaya. Shi yasa musulmi suke ta faɗin kaza kaza kaza, ya sa ido kawai ya ƙyale su, saboda da ya so din da duka za su tashi yanzu, da zai iya kashe su, amma shi ya zauna wurin shi ya yi shiru kawai ya ƙyale kowa. In ka da so ka bi shi din, ka bi shi, sai ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma baka son ka bi shi din, babu tilas. Ba irin wanda zai ce dole dole ba ne, a an ce annabi ya ce umirtu an aqatilan nasa, kawai ya kashe mutane. Amma annabi bai faɗi haka ba, saboda shi yanda muka sani cewa shi Muhammad, kamar yadda muka karanta din, mun ji shi mai tausayi ne. Muna son shi sosai sosai, muna son shi, muna son shi. Allah ne ba mu da ketan shi saboda irin son ya azabtar da mutane. Muna son Annabi Muhammad, ko ba komai akalla akwai abin da za mu iya reference shi, saboda akalla ya ba wasu nau'i na halittu freedom wanda a da ba su da irin wannan freedom. To wannan abin da ya ba su, at least mu ba mu kasance muna butulci ba. Duk wanda ya yi abu mai kyau, za mu faɗi ya yi kyau, saboda an koyar da mu adalci ne. Kowane lokaci mu yi adalci, mu yi adalci, mu yi adalci. To kuma shi muke ƙoƙarin yi. Shi yasa rana ɗaya ba za ka ji na ce, in ma zan faɗi wani abu, zan ce wasu sun ce ya ce, amma ni ban yarda wannan abu mara kyau ya faɗe shi ba. Ban yarda da haka ba, saboda kamar yadda na sani, ina son shi sosai fiye da yadda ke gaya ma. Kuma abin da ba zan ɓoye ma ba shine ina son shi fiye da yanda sau 100 ma fiye da yanda nake son Allah.
Masha Allah.
Saboda Allah na tsane.
Ina so za mu buɗe phone lines na real quick domin a maka tambaya. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wanda kake sauraron mu yanzu nan, wanga dan wanga sunan shi Abubakar. Abubakar da musulmi ne. Ya bar musulunci ya komo yana bautan shedan. Ya ce wai shedan shine adili, shi ke yin abin da yake yana da alkhairi ma mutum, in ji shi. To kun ga yadda ya kwanta da hankalin shi yake magana, yake bayani. Kai kuma in ka kira za ka mishi tambaya, kar ka zo da zagi, kar ka zo da cin mutunci, ka kwanta da hankalinka, ka mishi tambaya na ilimi domin ya yi muna bayani. Shi muke so. Shi yasa mun buɗe phone lines mu yanzu nan kai tsaye. In kana saurara, ka yi kira, ka zo ka mika tambayan nan. Yana da very important. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu a on Kibla FM. Yanzu ga wani tambaya wurin shanin halitta. Ni ya kan ga Ubangiji ya halice ni, shi ya halice mu, ya faɗi cikin Alkur'ani. To kai kuma wa ya halice ka?
Abin da Qur'ani Allah ya faɗi a cikin Qur'ani cewa ya halicci Annabi Adamu ne, ba ya ce ya halicce mu ba.
Adamu ya halatta, kuma ba dole ne mu kasance dukkan mu ƴaƴan Adamu. Bari baka misali daga binciken da ake yi recently na archaeology. Za ka iya samun cewa akwai jinsin mutane daban-daban wayanda genotype abu na ɗinsu za ka ga yana da bambanci. So akwai wayanda shaidan shi ya halicci abin shi, ba ruwan shi. Kuma yana yin rayuwan shi yanda yake son yayi, ba wanda ya isa ya hana shi, saboda ya fi ƙarfin komai, ya fi ƙarfin kowa kuma.
Sai yasa yanzu ga baka ka ga mini wanda ya halice ka kenan?
A shi ne mana.
Shaidan a ina ya ce shi ya halice ka? A ina ya faɗa haka?
Abin da ya gaya shi ya fara min haka.
Shi ya faɗi maka haka lokacin da kuka yi magana da shi kenan ko?
Eh.
Shi ta dabbobi kuma shi ya halice su?
Duk ai yanzu duka tun lokacin da ya ga cewa wayan da ake yi, Allah yana son ya yi alfahari da mutane, saboda yana son Allah yana son ya yaudare shi, ya cutar da shi, ya damfare shi akan ya bauta, ya yi ma wani sujada, wani mutum sujada wanda shi din ma zai iya yin irin halittar da shi Allah ya yi, kuma shi cikin yaudaran Allah ya so ya yi haka.
To menene Na menene relationship?
Ba wai a sigan siyasa. To dalilin da a wannan lokacin?
Menene relationship tsakanin Ubangiji Allah da mu muke kiran Allah da shi shaidan? Menene relationship tsakanin su?
Relationship ɗinsu shine dukansu su biyu mahalitta ne, ba wanda ya halicce su, amma shi shaidan shi ɗin shi ya yi Allah ma.
Shaitan shi ya Allah
Kamar yanda ya faɗa. Eh.
Shi ya fada maka haka nan?
Eh.
Bari mu ɗauki wannan kiran.
Ai juyin mulki ya so da yi.
Ya so ya juye mulki ne.
Abin da ya so ya yi kenan, sai shi ubangijin halitta ya nuna mai cewa ya fi ƙarfin shi, ya nuna mai cewa ba zai iya ba, ya nuna mai cewa ka je duk abin da za ka yi, in ka sa doka ɗin za ka ga wayan da ka sa ma doka masu na saba ma. Yanzu wa zai kira kanshi musulmi? Wane ne zai kira kanshi musulmi?
Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Fata alheri, ya sunan ka danwa?
Sunana Muhammad Awwal Naka daga Bahrain.
Na'am, Sheikh Muhammad, welcome to Kibla FM. Muna maka fata alheri. Ga wato Malam Abubakar. Abubakar musulmi ne da ya bar musulunci ya kuma bautan shedan. Shi muke tattaunawa da shi, ina ce ka ji magana, in akwai wani tambaya ne zaka mishi, bismillah, muna jinka. Na'am.
Na'am, to ina mai barka da zuwa shi Malam Abubakar.
Yana godiya, yana amsawa.
To da farko dai tambaya na shine na ji maganganu iri-iri da masu ban tsoro da masu ban dariya da masu kuma cike da al'ajabi. Daga cikinsu nake so in ɗan yi tambaya dangane da wasu abubuwa da kunnuwa na suka ji min shine da farko Malam Abubakar ya yi bayani cewa Allah ya halicci mutane kuma ya kafa dokoki, har ya kawo misali da su shan giya da su zina, Allah ya haramta kuma ya sa ma mutane sha'awa, ya halicci mata da maza, sannan kuma ya ce musu zina haramun ne, in sun yi a musu bulala. Daga baya ma aka zo aka ce a kashe wanda ya yi. To ina so kamar daga ƙarshe sai ya jingina abun wata kalma ya amfani da ita, wa iyaz billah, wanda ya amfani da ita a matsayin kamar zalunci jingina ma Ubangiji, wanda ya ce ma kusan shine dalilin da ya sa ya koma bautan shaitan. Haka ne ko Mr. Fuad?
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, Sheikh. Na'am.
Na yawwa. To ina so in mai tambayoyi ne guda uku. Na farko zan fara da wannan tambayar na farko ita, shin wannan magana ɗin da ya yi, misali dokoki da halitta da Ubangiji ya yi ya sa musu, sannan kuma ya baka iko, Allah ya baka ikon kauce ma saɓon ko bai baka ba da ya halitta ka a matsayin ɗan adam, su halittun nashi da ya sa musu wannan dokokin, ai yana da ƙarfin kudura da zai iya hana su kamar yadda shi ya faɗi, sai ya bar su amma da kawunan su, kar su yi wannan kaza mai kyau ne, halal ne, wannan haramun ne mara kyau, kar ku ci kaza, kar ku sha kaza zai cutar da ku, haramun ne. Dukkan su sun sani kuma ya sanar da su, kuma ya ba su iko akan kansu na zaka iya kauce ma dukkanin wani abin da yake sabo ka yi wanda yake daidai. Amma in ka biye ma sabon, ai ba shi yake nuna cewa Allah ne ya sa ka kai wannan sabon ba. Abin da ake nufi da Allah yana da ilimi akan ku da ya halicce ku shine shi Ubangiji ya san duk abin da za ku aikata, amma ba yana nufin cewa shi ya sa ku yi wannan abin ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Kamar misali, likita ne ni yanzu misali, tunda na gaba yana amfani da ayoyin Qur'ani ne ko kuma ayoyi nasu na addinan shi ɗin kawai yana iya hankali, to bari mu yi lissafi mu ma irin wanda zai iya fahimta da shi. Mr. Fuad, ni ne yanzu misali sai hannunka ko kafafuwanka guda biyu ka rasa su, sai ka zo wuri na a matsayina na likita, sai na maida maka hannaye, na maka hannaye na roba, inji misali wanda za ka iya controlling nasu misali. Na baka remote control na in ka danna wannan misali na sa red and black, in ka danna red zai yi motsi kila ya duka misali, baki kuma za ka yi amfani da shi wurin aiki ka taimaki wani ko ka yi wani abu da zai amfane ka misali. Sai ka zo cikin mutane na gaya maka cewa idan ka danna wannan bakin ga abin da zai maka aikin alkhairi, ja kuma idan ka danna shi zai maka abin da zai cutar da wani. Mr. Fuad, idan ka zo gefen wani ka same shi ka danna ja kamare shi, yana nuna cewa ni ne na danna wannan jan, ni da na maka wannan hannun roban na sa ka zalunci wannan mutumin, koko kai ne ka ga dama ka danna ne kai wannan cutarwa maimakon kai abin alkhairi.
Na'am.
Shi wannan abin da na kirkira na sa maka hannun roba, wannan shine ni ilimi nawa da na samar maka da shi, amma dukkanin iko
Kamar Malam Abubakar zai magana. Malam Abubakar.
Yawa, to ya bani ansa. Idan har na daga hannu ne wannan abu na danna baki na.
Na'am. Abubakar.
Na'am, Mr. Fuad.
Eh, Abubakar ban sani ba kada za ce ya gudu. Eh, bari mu duba Abubakar. Ayi shi, ayi tambayan brief domin ya samu ya bada amsa. Na'am, Malam Abubakar yi bayani. Yana neman amsa.
Okay, na ji.
Eh, sama.
Yanzu.
Na'am, go ahead.
Tambaya na farko da fara ya ce Allah yana shin Allah da ya bada abubuwa zaɓi guda biyu, ya baka, ya ce kai mai kyau ko kuma ya baka daman kai mai kyau ko kuma mara kyau. Abin da zan iya bashi amsa kamar shine.
Ah, line shi ya samu matsala fa, wai zai baka amsa kuma. To yanzu shedan ke yanyanke wayan shi kowa ke yanyanke wayan? Eh, zai magana sai wayan ya wanga.
Ai barka. Mr. Fuad ya zai sha tambayoyi sosai wannan, Allah sa bai shigo gaya ba.
A to ya kamata ya saya da kyau. A'a.
Yawwa, dan
Wannan bi ma'ana yanzu ga ina son tambaye shi tunda yana bautan shedan, in aka ce yana shedanci an yi daidai, ka gane? Shedanci yake yi an yi daidai, ya kamata zai gaya mini domin karin ya ce na offending shi yasa wato
Mr. Fuad.
A
Hello?
Malam mai bautan shedan yanzu ga ya kashe wayan nan fa ko menene gashi nan dai ba shi kan system.
Kila network ne inda yake. Sannan Mr.
Kaman wayan shi ya kila network na ma ya kamata ya yi ƙoƙari saya. Na'am.
Abin da yake cewa da ya jingina wannan kamar zalunci ga Ubangiji da dokoki na Ubangiji, to kaga kuma ya kwabo irin shi sai ya ce wai shedan a dokansa shedan ya ce kawai karka zalunci wani ne, karka ci haƙƙin wani, kamar haka ya faɗi ko?
Eh, bi ma gaskiya ne maganar ka Sheikh Muhammad Awal daga Bahrain, bi mana ya zalunci ke ya taka dokan.
Yawwa, to kenan yanzu Mr. Fuad da shedan ya ce mai kada ka yi, kada ka ci haƙƙin wani, kada ka cutar da wani misali, to idan ka cutar da wani ko ka ci haƙƙin shi, shi shedan din ba yana da ƙudurar da zai iya hana ka ba? Ya aka yi ya barka kuma misali kai yanzu ka cutar da wani ko ka zalunci wani, idan kai haka ya zama da cewa ai ka saba ma shedan din ko ka saba ma dokan shi.
Na'am.
To shi ma shedan din yanzu irin hukuncin da ya ce ma Ubangiji misali da ya baka wannan kudura din na kauce ma kai kaza kar kai kaza ka bar kaza, yanzu da shedan ya sa musu irin wannan, to ya matsayin su idan kai zalunci din su ba saba ma shedan din suka yi ba? Kaga wani abu ne wanda ya ɗauko na falsafa kawai ya je ya kwafo daga can ya zo ya daura a nan. Sannan kuma sai yake ce maka wanda duk mai hankali ba zai ma saurare shi ba, kawai yayi kama da mutumin da ya ci abinci ya bacci, wani shaidani ya zo ya mafarkin wani abu mai kaman aljani.
A ya ce wai shaidan yana magana da shi, wai yana magana da shi kai tsaye, shi ya mai da shi annabi, shi kuma wai annabi ne cikin addinin shaidanci na shaidan, wai shi annabi ne ya zaɓe shi.
Baka ji ya faɗi ba?
To Mr. Fuad, yanzu in ya dawo ina so in tambaye shi zuwa wani lokaci ne saƙon annabtan nashi ya riske shi, saboda ai ya ce maka shi musulmi ne.
Eh, da shi musulmi ne.
Ban sani ba ko ka fahimci me nake
Har yanzu, har wa yau ma iyayen shi duka musulmai ne.
Mr. Fuad, ƙarya yake ya gaya mana cewa yanzu ya kamata ka fahimci wani abu, Mr. Fuad. Mu a Najeriya da ma duniya baki ɗaya, musamman Najeriya, tunda ya ce a Najeriya yake yanzu. Mr. Fuad, ai ni ina magana da kalmar Hausa.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
Abu ne mai sauƙi, in na ga dama zan ce ni Kirista ne, iyaye na Kiristoci ne, amma na bar addinin Kirista. In na dan san wani abu a Bible sai in ce na bar addinin Kirista, da ni Kirista ne, yanzu na fita daga addinin Kiristanci na koma wani abu, misali.
Yasa bi ma'ana kana shakkan Kana shakkan wato kamar maganan da ya ce da shi musulmi ne, kana shakka kenan?
Ai da awa ne kawai. Mr. Fuad, Yauwa, idan ya dawo, ina shakka, idan ya dawo ya gaya mana cewa ina ne garinsu, ina ne iyayen shi, me sunan iyayen shi, me sunan inda ya karatu.
Dai shi Fulani ne, wai shi Fulani ne, ai ya faɗa da zu. Ya ce ya fito kamar North East.
Ko akan dutse yake, in dai musulmi ne, in ya faɗa wurin, akwai mutane cikin masu saurare da wanda za su saurara nan gaba, akwai waɗanda sun san sunan inda ya faɗi, har da makarantar da zai faɗi, in ma na ƙarya ne za a sani.
Ni ga abin da ya sa Shek Awal, abin da ya sa ban shakkan wannan magana, domin kaga akwai wasu musulman da suke barin musulunci suke zuwa cikin addinin Christianity, kamar yadda akwai wasu kuma da suke barin Christianity su zo musulunci, akwai su haka nan.
Wai yiwuwa ka zo kawai
Shi yasa an samu wani kuma ya bar musulunci ya kuma bautan shedan, kaga ina da likely. Me ka gani?
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Abin da ke faruwa na Najeriya, ban ce maka babu wanda ake samu kamar Kiristoci su koma musulmai ba ko musulmai su koma Kiristoci. Ya danganta. Misali, kaga kamar Fulani, wasu su zaka gan su a cikin daji ne. Su ko sallan ma ba sa yi, kawai su dai abin da suka sani ke rayuwarsu su ci abinci. Duk ko addinin bautan kyankyaso ka zo musu da shi, in zaka ba su abin duniya za su karɓa. Kuma ɗabi'a na wanda ba musulmi ba a Najeriya, duk wanda suka gani wanda ba addinin su yake bi ba, in dai yana jin Hausa ko kuma Fulani ne shi, kawai suna mai kallon musulmi ne. Ban sani ba ko ka fahimci me nake nufi.
Na gane maganarka, na'am.
Yanzu a nan Bahrain akwai wanda nake tare da shi, ɗan Katsina ne, wallahi ban zata cewa, na ɗauka musulmi ne. Mr. Fuad, yanda yake bai Hausa, irin yana Turanci irin broken, yana pidgin haka. So sai muna magana da wani ɗan Najeriya kwanaki da Hausa, sai na ji ya sa baki, Hausan shi raɗau. Ka san abin mamaki, Mr. Fuad? Wallahi na ɗauka musulmi ne, ashe ba ma guje ne. To irin wannan zai iya ce maka shi musulmi ne, a Katsina a guri kaza yake, iyayen shi ma na guri kaza, ya maka magana da Hausa yanda ya ga dama, ko da Hausan ma kila ba ta
Abin da nake so gane, Sheikh Muhammad,
Almuhim dai abin da kake so.
Akwai wanga mutanen ga mun yi bincike Cable FM suna da wani kungiyarsu, babban ƙungiya ne daga arewa. Jihohin da kasan su arewa da yawa suna da members. Ka gane ko? Wani abu ne da yake suna wannan addinin nan. Suna yi. Ka gane ko? Suna yi. Amma ni abin da ke ban mamaki ne, kaga yanzu ga da aka ce aka tambaye shi ya kawo littafin da shi shedan ya ce ya mishi bauta, shi ya ce wai ba littafi, amma shedan ya faɗi mishi kai tsaye, ya faɗi mishi suna magana, yana zuwa yi magana da shi.
Ai a nan za ka gane cewa ai tun daga nan ni na saki layin, saboda da na ɗauki abin kamar kila ya zo irin kamar mai tsumburbura, tare da tsumburbura tafiya sai tafiya, shi ma sai ya ce littafin nasa ai babu littafin, amma suna rubutawa, an warga za a yi waye waye. Shi kuma wannan Sai ya tunanin cewa me zai yi yanzu.
Gaskiya ne.
To yanzu kawai shi abin da zai yi kamar wa'azi ake mai shi ma ke.
Eh, shi ma ba annabi ne na shedan, ya mai shi annabi.
Yawwa, to shi yanzu mabiya shedan ɗin nasu su nawa ne adadin su? Sannan annabawan nawa ne? Ko shi kaɗai ne?
A inda shi kadai ne, inda shi kadai ne dai, in shi kadai ne ya ji wuya, domin duniya na da faɗi. Domin Bahrain, wa zai aiki daga Bahrain nan? Wa zai kawo nan saƙon wuri? Kaga in shi kadai ne da ya ji wuya sosai. Sai ya kamata ya zo ya faɗi, ya amsa wannan tambayoyin nan.
Ka mai wata tambaya ma, wai sai ce wai kamar shedan, ai wai shedan din sai ya ga dama yake zuwa gurin.
Eh, shi bai kira shi.
Sanda ya ga dama.
Shi bai kira shi kenan. Ka gani?
To yanzu kaga Allah da kake bauta, Allah da kake bauta ya zama sai ya ga dama zai zo ya zo ya kawo maka sako. Kila akwai lokacin da kana buƙatar shi, amma sai ya ga dama. Misali. Kuma ya yarda cewa shi Allah har yana cewa wai shedan din ya yarda cewa ma da farko dai ma tukunna a maganar shi ya yarda shedan din Allah ne ya halicce shi. Ya yarda saboda a maganar shi ya ce ai shedan Allah ya sanar da Annabi Adam wasu abubuwa da ya sanar da shi da sunan Annabi Muhammad, wasu abubuwa misali haka. Sai ya zama har shedan yana challenge Ubangiji, wai ya fara, astaghfirullah, da wani abu makamancin zalunci kamar yadda shi ya faɗi haka.
Wai juya mulki, wai juya mulki ne. Juya mulki ne.
Wai za a yi juyin mulki. To ta ina zai yi abin halitta da wanda ya halitta, mahalicci abin halitta ya mai juyin mulki?
Bi ma'ana ma inda shi ya kamar da yake so ya fada kamar shi dan shi ne babban, shi ne wanda ya cancanci abin, shi kuma ke da iko. Da me yasa bai yi maganin wato Allah da shi bai son nan ba?
To ya ma aka yi shi bai san sunayen, inda har yana da iko, me yasa bai san sunayen da Ubangiji da abubuwan da Allah ya sanar da Annabi Adam ba? Shi shedan din me yasa bai sanar da kanshi ba?
Na'am.
Har ya jira aka sanar da Annabi Adam, sannan kuma yake challenging cewa an yi zalunci.
Na'am. Na gane, na gane.
Ya kamata mafi sauƙi, yawwa, abu mafi sauƙi da ya kamata ya ɗauka shine shi kawai ya ɗauka shedan halitta ne. Ni ina ga abin da zai fi mai sauƙi. Shi ya zaɓi ya bauta ma shedan.
Ai wato mai bautan shedan ga ya kamata Sheikh Muhammad Awal ya kamata ya dawo ya kwantar da hankalin shi, ya shirya da kyau ya amsa tambayoyin nan. Domin wankan gade wato abin, domin shi ya ce shi ba annabi ne na Iblis. Ka gani, na wato shedan ya nuna mishi wannan. Ya kamata ya bashi abin da zai convince mutane da shi. Domin yanzu ga tambayoyin da ake yi nan, amsoshin ba su fitowa. Ka gane? Amma yanzu in ka tambaye musulmi wanga question, zai ta baka wato ayoyi bayan ayoyin. Ka tambaye malami ya baka. Ka gani, ayoyi bayan ayoyi wanda zai baka amsoshin duka. To gashi nan kai an tambaye ka, ka ce wai addininka a wato wahayi ƙwaya ɗaya kawai aka sauko da shi. Wai ɗaya ne, ɗaya.
To yanzu kawai kar ka yi zalunci, kar ka cuci wani. To yanzu Mr. Fuad, A tunanin shi da lissafi da aka ce annabi, ana ma annabi manzo Allah, ana ma annabawa ma wahayi ne Allah yake musu.
Na'am.
Shine har yake tambayan ka cewa shi ma ya ce maka hujja da cewa shi ma wahayi ake mai. Ka tambaye shi ina littafin su, sai ya ce maka ai shi shedan din ne ke zuwa masa in ya ga dama. Yake cewa har yake baka misali da ai in ya ga dama zai iya ce maka kaza kaza kaza, da har yake ce maka ai lokacin annabi wal Qur'ani ake karantawa, ba wani mutum ba ne yake zuwa annabi ya ce muku Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, har aka rubuta ya zama Qur'ani. Yawwa, to ai shi abin da ya kasa ganewa shine ai magana zai iya magana, amma maganan da zai yi, duk mutum da zai iya wani magana, dukkan mutum zai iya yin magana. To amma maganan da za ka yi, shin yana da bambanci da wahayi ko kuwa? Shin menene ma wahayi? Yanzu mu yanzu kamar musulmi da ya ce mu musulmai ne, shi musulmi ne ya zo ya bar musulunci. Ƙur'anin da muke karantawa, shin ya yi mai kama da maganar da wani mutum zai iya zaunawa ya tsara ya ce an gaya mai a mafarki? Duk duniya in za ta haɗu babu wanda zai iya wannan aikin ko da na aya kwara ɗaya ne.
Na'am.
Ɗaukakken abu wanda yake mai cike da hikima, ba a mafarki ba, ya zauna ya je kwamfuta ya editing duk abin da zai je ya yi, amma ba shi satan ansa ya haɗa da wasu ayoyin na Ƙur'ani, kalmomi ya haɗa, ya ƙoƙarin ya fidda wani abu mai ma'ana da ya kai wata aya ƙwara ɗaya Ƙur'ani, ba zai iya ba, da shi da duk wanda zai iya taimakon shi a duniya.
Abubakar, wato tambayoyin da ke fitowa a Kibla FM ya yi zafi ne, yana mini ya je kara shiri, ya sake shiri, inda ya samu wani information wurin shaidan ya gaya mishi abin da zai fari shi dawo. Domin yanzu ga gaskiya ban sama da ya amsa questions nan ba. Domin kaga lokacin da shi ka aka bar shi kawai yake magana, da shi kada yake magana, ka lura yana sassake maganganu, kaga mun mishi adalci ya yi magana mu fahimce shi.
Amma da ya ka inda za mishi tambayoyi na shi na gyari rikice ta wuri, ya kamata ya ƙoƙari ya zo da answers na Sheikh Muhammad Awal. Ina so sauran tambayoyin don ɗaya kawai ka sake kawo ga matsala. Tambayan ɗaya kawai ka sako yi kawo, sai sa sauran na ka yi haƙuri, in ka sake dawowa ka rarraba su kakkanana, kaka zo da su manya-manya haka na ka gani, ka sako su kakkanana, ya so a yi aiki kansu kadan kadan. In ya zo shi da nauyi haka nan, yana kawo irin wanga situation ga muna baka haƙuri. Eh, Allah saka da alkhairi, mun gode maka ƙwarai. Eh, Sheikh Muhammad Awal daga Bahrain, mun gode, mun gode. Ai da kyau, da kyau, muna ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari mu dawo da shi, mu zo mu ci gaba. Mun gode, thank you so much. Sheikh Muhammad Awal daga Bahrain, tambayoyin da ya shigo da su gaskiya masu nauyi ne. Wannan tambayoyin kuma ya kamata da shi wannan mai bautan shi dan ya ansa wannan tambayoyin nan, ya ansa. Amma kamar da shi ya fada, wai da shi musulmi ne, addinin musulunci yake yi har wa yau, mahaifin shi da mahaifin shi musulmai ne, amma washi shi ya sake hanyar musulunci domin ya gan kaman Allahnmu da muke bautan wai ba Allahn da ya kamata a bautata mishi ba ne. Shi koma bautan shaidan, shaitani dai yana bautan shi. To ya yi magana kan dalilai abin da ya yake bautan shaidan. In yanzu ka kama wannan shiri ne, ka soma jin tun farkon, za ka ji yadda shi wannan mutum ya yi bayani shi. Ya ce cikin addinin bautan shaidan kuma, shi shaidan ya zaɓe shi ya zama ba annabi, shi kuma ba annabi ne na addinin shaidan nan, ce addinin shaidanci, domin shaidan yake bautata ma ya yi. To shi kalmar nan dai fahimtar mu aka ce shaidanci, to ma'anan shi daban ne, amma shi kasance shi mu wa addinin shi kenan. Shi sa ya za mu faɗi magana in ya dawo mun duba ya za wordin shi ya kana in ya yi ni ci bar mishi. Ban samani ya samu problem with it ba, domin addinin shi kenan, domin addinin shi kenan. Wai ya bari san bai wai kuma tun da ya bar musulunci ya bar tsoron wuta, ya bar tsoron kuma aljanna. Wai domin wani abu ne da yake addinin musulunci ya shirya domin ba mutane tsoro, in ji shi. Wuta yana cikin alhairin da ya samu bayan ya bar musulunci. Wani cikin wannan alkhairin nan, wani lokacin da yake musulunci, kowane lokaci wannan abin shi ta firgitar da shi. Bi ma'ana dan wanda na son tambaye shi, yana so ya manta da wannan ko yana wani ababen da bai dace ba ne yake tsoro ne, shi yasa ya shiga wani wuri domin ya samu easy way out. To, sati 2 da rabin da ya wuce, kusan sati 3, nan kan Cable FM na zo na yi magana wani firan da na yi tsakanin mu da wani su mutanen da suke bautan shaidan cikin ƙasar mu American ga. Muka yi magana da su, su kuma addini su kenan, shaidan suke bautata ma. Suka fada maganganu da dama kala-kala. To wasu suka ce kama a sam America kawai suke, ba su nan arewan. To gashi nan arewan suna nan, suna da kungiyoyinsu, jihar jihar arewan duka suna nan, kuma suna jan mutane da dama, ko da kaɗan ma dai ka san dai ko da ka an samu biyu, uku, huɗu, suna jan wasu, suna fahimtar da su addinin bautata mashi ɗan. Kuma mutane Hausawa da Fulani da yawa daga arewa suna yi, suna wannan addinin nan, addinin su kenan, su kuma da nasu kuma hujjoji, hujjojin da yake tuni da kai bai make sense, amma wurinsu wai Allahnsu kenan, abin bautansu kenan, wai shine shaidan. Abin da ya kara ban mamaki da nake gaya mishi, na tambaye shi, to yanzu in ka ce shaidan shine Allahnka, to mu Allahnmu nan da shaidan da ka kake bautan shi, menene alaka tsakanin su biyun nan? Sai ya ce wasu biyun duka ba wanda ya halice su.
Amma dai ɗaya ya so ya yi juyin mulki, shi Allah da mu muke bautan, Allah Azza wa Jal, wai shi ya so ya yi wannan abin nan against shi shaidan da yake bautan, shi shaidan bai yarda ba kiya. Wai inda matsala ya tashi kenan. Cikin musulunci she mu ce subhanallah, she mu ce subhanallah da wannan abin da yake muna jinga. Amma duniya kenan, akwai mutane kala-kala, akwai fahimta daban-daban. To wannan bawan Allah ga, ta wani anya za ya mishi da'awa zai dawo kuma? Shine tambayan nan. Ina malumma za su bi su jawo hankalin shi? Wata ban ya Allah da ta rubuto, wai iskoki ke damun shi, wai iskoki ne suke damun shi. Wa abin da yasa ta ce iskoki ne, kamar yadda Sheikh Muhammad Awal ya magana, ya ce wai da ya ji wannan ɓangare kawai shi ya gan kamar kai mutumin ga, wai inda ya ce shedan Allahn shi yana magana da shi kai saye yake magana da shi, wai wurin na ta san kaman akwai tabin ƙwaƙwalwa tare da shi. Amma shi kuma wai lafiyan shi kalau, bai da wani tabin ƙwaƙwalwa, wai ya sa abin da yake ciki. Sauran tambayoyin nan mun aje domin mu yi ƙoƙari mu sake shigowa da shi. Ba mu sani ba, yanzu ya bace kan system nan ne so guda, ya bace kan system ta lokacin da aka so mu tambayoyin kenan. To kira ya samu matsalar network ko a tambayoyin na ya kamata ya koma ya je ya zauna wani wuri ya nasu, in shaidan ya yi magana da shi, shi ya tambayi shaidan abin da ya kamata ya bashi na answers. Ya so ya sake dawowa ya shigo gonan Fuad Umar, kar ya zo kai ya sauke shi sa takalmin ƙarfe. Amma mun keep updated, mun ci gaba da wannan dialogue da shi, mu mishi sauran tambayoyin nan. Suna na Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala. An ka miss shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ka je kan wannan site nan ka search, ya baka shirye-shiryen da kuma akwai kuma nambobin mu fa da ake daukawa aiki da mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, za ka kira, an baka dama ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good day. Na ce muku salam.